Alamu na nuna cewa mayaƙan ƙungiyar IS a Iraki na sake tattaruwa a shekaru 2 bayan da ta rasa yanki na ƙarshe da take riƙe da shi a ƙasar. Jami'an leƙen asiri na Kurdawa da kuma na ƙasashen yamma sun shaida BBC cewar yanzu IS ta zama wata ƙungiya ta tayar da ƙayar baya mai aiki da wayewar zamani wajen aikace-aikacenta a Iraƙin. Ga dai fassarar rahoton Orla Guerin daga arewacin Iraƙin.
Daga saman tsauni a arewacin Iraki, wannan shine makeken yankin da aka sake kwatowa daga ƙungiyar IS. Mayakan Kurdawa 'yan Peshmerga waɗanda suka fatattake su daga yankin yanzu sun shaida mana cewa suna sake dawowa. 'Yan bindigar da yana amfani ne da wani yanki da ba wanda ke cikinsa, wanda kuma ake takaddama a kansa tsakanin Kurdawa da kuma dakarun Iraki.
Looking at this territory here now, right in
Idan ka kalli wannan yankin yanzu da ke gabanmu, shin ISIS na da iko a nan yanzu?
Say yes, especially between.
Ina iya cewa eh, musamman tsakanin Delta, tsakanin kogin Great Zab da kuma kogin Dijla. Ina iya cewa suna can dindindin.
Are you worried?
Ka damu?
Of course I'm worried because they are really
Ba shakka na damu saboda babbar barazana ce, kuma yau da gobe muna iya ganin aikace-aikacensu, suna sake haɗa kansu.
day by day we can see the movement of ISIS, the activities, they reorganize themselves.
Ƙungiyar IS ce dai ta yi wannan a Hawija, wanda a baya shine yanki na ƙarshe da suke da ƙarfi a Iraki. Hukumomi dai sun kafa tutarsu, amma 'yan bindigar na farautar jami'an yankin.
هذا يحيى وهاي نبأ.
Kamar mahaifin waɗannan yaran. Basarake ne na ƙauye wanda yake sa ido akan shige da fice sannan ya kuma shaidawa 'yan sanda. Ɗan autansu yana ta tambayar wai yaushe baba zai dawo gida. Mahaifiyarsa ta shiga damuwa sosai game da mutuwar ɗanta Zakariya Taha Salah, wanda aka harbe a watan Oktoba.
آخ يا أمي، بعدين يا ليل الحلوة هذه يا أمي يا أمي.
Na rantse ban san yadda zan yi ba, in ji mahaifiyar Zakariya. Kai ne rayuwata, kai ne raina.
وأنا أبويا وأبويا شدحج علي يا عمري يا عمري يا عمري أنت، يا حياتي يا روحي أنت، يا أمي أنت، أبويا أنت.
Ta faɗa min cewa shi ne yake ɗaukar nauyinsu kuma shi ne komai nasu. Da daddare IS ta ɓullo tana mai aikata ta'addanci kamar a baya. Wannan bidiyon na farfaganda na nuna yadda ake tafiya da wani basaraki domin a kashe shi. Mutane 9 aka kashe a Hawija kaɗai. Ana cikin wannan zaman zulumin a yankin, abin da ya sa dole sai dai mu yi tafiya tare da rakiyar sojoji. IS ta kai hari kan hanyar samar da wutar lantarki kwana guda kafin ziyarar mu. Dakarun Iraki na fuskantar abokan gaba wanda ke kusa da su, amma kuma waɗanda ke da wahalar gano inda suke.
Well, IS can't hold territory here anymore, but they can still strike.
Ƙungiyar IS ba za ta iya kama wani yanki a nan ba yanzu, amma sai dai har yanzu za su iya kai hari.
They've been carrying out deadly attacks here, and they can still build fear among the local population.
Suna ta ƙaddamar da munanan hare-hare a nan, sannan har yanzu za su iya cusa tsoro a cikin al'umma.
Many in the area are too frightened to speak.
Mutane da dama a yankin suna tsoron yin magana.
Movement only possible in daylight hours, not after dark.
Ana iya fita ne kawai da rana, amma banda idan dare ya yi. Mayaka a Hawija na cikin shirin kota kwana. An kai wa ɗaya daga cikin wuraren duba ababen hawan sahari da farkon wannan watan. Hussein Hamada ya tsallake, amma an kashe abokansa biyu.
أنا الثاني ذول الاثنين وياي. صعب علي جدا الموضوع، مؤثر بي لحد هاي اللحظة.
Ina cikin damuwa sosai, har yanzu bana bacci, kuma ina zuwa wajen masanin halayyar ɗan adam.
يعني أنا بالليل ما جاي أنام، يعني أنا هسه مستخدمين علي القراءة، دكتور نفساني لازم أروح له، يعني جماعتي ياكلون يشربون ينامون معي، يعتبرون أخوتي.
Abokanaina ne, tare muke cin abinci, sannan mu yi bacci tare, 'yan uwana ne.
Tun lokacin da daular ta rushe aka kora 'yan IS zuwa ƙarƙashin ƙasa da kuma koguna da ramukan da ke ƙarƙashin waɗannan tsaunukan. Fargabar dai yanzu ita ce wata sabuwar barazana na tahowa zuwa yankin da kuma yammacin duniya.
To za ku iya samun wasu labaran a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotu a ƙasar Saudiya ta yanke wa mutane 5 hukuncin kisa kan kashe ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi. Haka kuma an yanke wasu mutane 3 ɗaurin shekaru 23 jimilla. Ƙasar dai ta fuskanci suka daga ƙasashen duniya kan kisan da aka yi wa Khashoggi a ofishin jakadancin ta da ke birnin Santambul. Ruwa da iska masu ƙarfi sun afkawa yammacin Turai har sau biyu tare da kashe mutane 9. Hadarin ya turo manyan igiyoyin ruwa tare da ruwan sama mai ƙarfi da haddasa ambaliya da kuma katsewar wutar lantarki.
Lamarin ya fi shafar ƙasashen Spain da Portugal. 'Yan adawa a Zambia sun yi tir da kamun da aka yi wa wani mawaƙi kuma mai yekuwar yaƙi da cin hanci. 'Yan sanda sun ce an kama Chama Pumba, wanda aka fi sani da Pilato, ne ranar Asabar saboda yin gangami ba tare da izini ba. Idan aka same shi da laifi, za a iya ɗaure shi shekaru 5. Ƙasashen Afirka takwas da Faransa ta yi wa mulkin mallaka sun amince su daina amfani da takardun kuɗin sefa da Faransar ta samu musu tun lokacin mulkin mallaka. Ƙasashen sun hada da Senegal da Benin da Mali da Ivory Coast da Niger da Burkina Faso da Guinea Bissau da kuma Togo. Sai dai ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar za su fito da sabuwar takardar kuɗin da ake kira Eco ta bai ɗaya. Ga dai rahoton Aliyu Tanko.
Ga mutane da yawa a yankin Yammacin Afirka da ke amfani da sefa, tunatarwa ce ta yau da kullum ta ragowar alaƙarsu da ƙasar Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka. An ɓullo da kuɗin ne bayan Yaƙin Duniya na Biyu. A cikin 'yan shekarun nan ana ƙara neman kawar da su. Masu suka sun ce ƙasashen da ke amfani da kuɗin na CFA franc suna taimakawa Faransa ci gaba da yin iko da tattalin arzikin ƙasashen nasu bayan samun 'yancin kai. Sun taimaka ga tabbatar da cewa akwai wata babbar kasuwa da Faransa za ta fitar da kayanta tare da sauƙaƙawa tsohuwar mai mulkin mallakar samun albarkatun ƙasa na nahiyar. Wasu masana tattalin arziki sun bayyana cewa saboda darajarsu ta yi daidai da franc maimakon euro, kuɗin CFA franc sun taimaka wajen sa hauhawar farashi ya kasance ƙasa-ƙasa. Shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara shi ne ya bayyana shawarar ta kawo ƙarshen amfani da kuɗin.
Je suis heureux d'annoncer.
Ina mai farin cikin bayyana cewa tare da yarjejeniya da sauran shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da ke amfani da kuɗin sefa, mun yanke shawarar yin gyara ga kuɗin sefa franc tare da manyan sauye-sauye guda uku. Na farko, sauya sunan kuɗin daga sefa zuwa eco.
Za a gwada ma'aunin darajar Eco da ta Euro, to amma ƙasashen Afirka da ke amfani da su ba za a ƙara tilasta musu ajiye rabin kuɗin ajiyarsu a baitulmalin Faransa da ke Paris ba. Galibin mutanen da ke zaune a ƙasashen takwas 'yan ƙasa da shekaru 30 ne, don haka ba za su saurari 'yan siyasar da ke kallon wannan yunkurin a matsayin wani yanke alaƙa da mulkin mallaka ba. Maimakon haka za su danganta nasarar yunkurin ne kawai akan koya Allah ya sama musu wadata.